Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan rana mai albarka ta ainihin wato ranar Litinin kenan, ranar Monday, da fatan kuna nan lafiya. Insha Allah yau za mu tattauna akan dai har ila yau matsalan tsaron da ta addabi ƙasar mu Najeriya, yanda a hali yanzu zarge-zarge wato suke ci gaba da ƙara ƙarfi, wato musamman a jihar Zamfara da Sokoto, wanda ainihin wato bayanan da Sheikh Murtala Asada ya ci gaba da yi, wanda kusan shekara 2, 3 yana ta yin wannan bayanan. To a kusan yanzu kaman ana so a kawo ƙarshen su, saboda ministan tsaro Bello Matawalle ya yi alkawarin maka su a kotu, ainihin da duk wasu wanda suke zarginsa, ya ce kuma su shirya kare kansu, kuma su shirya biyan shi diya, ainihin wato akan zargin ƙarya a yadda yake faɗa wanda suke mashi. To insha Allah masu kallo sauraro, akwai su bidiyon da za mu yi amfani da su, haka zalika da bakin da muke nan tare da su, da kuma ku kanku a wannan lamba da Injiniya Adamu Sado ya saka, ainihin wato akan ta za ku turo da tambayan, ƙarin bayanin ku, da kuma ku kuma taku fahimtar ko kuma abin da za ku faɗa ra'ayinku akan wannan maudu'i, kuma akan wannan rikici na harkan ta'addanci. Sabon ministan tsaro Christopher Musa, tsohon hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, ya ɗauki alkawarin wato kawo ƙarshen harkan ta'addanci a Najeriya, kuma ya ɗauki alkawarin a hukunta duk wani wanda yake da hannu ko kuma wani wanda ake zargi da laifi, wanda inda kotu ta tabbatar, ya ɗauki alkawarin hukunta shi ko shi wane ne. Haka zalika a kwana-kwanan nan ana ganin nasarori da Nigeria Army suke samu, musamman Sokoto, Zamfara da Kebbi da Niger, Kaduna, Katsina da dai sauransu, musamman abin da ya shafi a jihar Benue. A haka zalika kwato wasu makiyaya da aka sace a ainihin wato a jihar Yobe. Haka zalika daƙile harin 'yan ISWAP a jihar Borno da kuma jihar Benue da kuma ainihin wato jihar Nasarawa, har da ita kanta Abuja bata tsira ba. Sojoji sun samu gagaruman nasara ainihin wato a wannan yanki. Haka zalika jihar Kwara da jihar Kogi, duka sojoji ainihin sun samu nasara, har da jihar Kano, yankin su Tsanyawa da Bichi da dai sauransu dai, ana samun nasarori da dama ainihin wato game da harkan 'yan ta'adda yadda suke addaban al'umma. To insha Allahu a kansa za mu tattauna da nasarorin da sojoji suke samu da kuma ainihin hanyoyin da suka kamata a bi domin a kawo harkan ƙarshen harkan ta'addanci a arewacin Najeriya. Insha Allahu muna dakon ra'ayinku akan wannan batu insha Allahu. Madalla. Malam Abubakar Gumi, assalamu alaikum, barka zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya barista, barka da wannan lokaci na ranar Litinin. Bature ya ce Monday tushen aiki. Ko Bature yana tsoron ki, domin mana fatan alkhairi da fatan mun shigo cikin wannan shiri mai albarka, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai, kurakurai kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kuma a kan abubuwan da za mu tattauna game da matsalar tsaro da kuma abubuwan da ya shafi rayukan al'umma da tsaron al'umma, Allah ya ba mu ikon faɗan daidai.
Madalla, amin. Malami Abdulkadir, barka zuwa.
Barka dai barista, ina gajiya, ya gari, ya yau?
Alhamdulillah, kwana biyu.
Allah ya kama wannan rana ta Litinin. Alherin da ke cikinsa Allah ka ba mu.
Amin.
Kuma kare mu. Allah ba mu ikon faɗar gaskiya, wanda za mu kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Amin. Madalla. Malam Abubakar Adamu, barka zuwa.
To, assalamu alaikum Alhaji Yahaya Haruna. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka a cikin wannan ɗakin na wannan shiri na daidai wannan lokaci, ƙarfe 9 da ɗan wani abu agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Kuma muna ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan daidai lokaci. Kuma muna miƙa saƙon godiyanmu musamman ga abokan shiri wanda muke wannan ɗakin duka, da kuma wanda suke gidaje suna kafe suna kallon mu a cikin akwatin talabijin, wanda duk inda muka yi tuntuɓe za su tayar da mu su ce a'a, ba haka ba ne. Kuma kamar yadda nake faɗa ko da yaushe mun shigo wannan ɗakin, bisa iznillahi, kamar ni dai ina shiryen karɓi gyara daga kowaye, haka kuma ina shiryen karɓi gaskiya. Sa'an nan kuma dukan ba al'umma haƙuri, idan ka ji a wannan shiri na taɓa gwaninka ko mai gidanka, to gaskiya bai san da ni ba, ban san da zaman shi ba.
A'a, daidai da abin da ya ne ya zo daidai da fahimtar da ka ji ne kalami a kan shi. Kar ka ɗauka cewa a'a, akwai wanda ya ɗauki nauyin mu a turo mu ɗakin nan ko mu yabi wani ko mu zagi wani ko mu ci mutuncin wani. A'a, babu ko ɗaya. Kuma muna ma Allah godiya, kuma musamman daraktan wannan gida Abdullahi Sa'adu da Alhaji Zakar Sa'adu, wanda duk muka zauna shiri ba sa sukuni su kai su komo sai sun ga abin ya tabbata ya yi daidai daidai da ra'ayin al'umma, ba wai ra'ayin kansu ba. To wannan su ma ba iyawansu ba ne, taimako ne na Allah. To muna ƙara masa godiya, muna fatan kuma ya taimaka mana ya riko da hannunmu da harshen mu a wannan shiri baki ɗaya.
Madalla, Malam Abakar. Malam Abakar Gumi, ainihin harkan ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Najeriya. Yau gashi nan an sauke minista, ba tsohon minista tsaro Badaru Abubakar ya yi ritaya ko ya sauka daga aiki mukaminsa. Ana ta kiraye kiraye ga shugaban ƙasa ya sauke Bello Matawalle domin ya fuskanci hukunci akan zarge-zarge ko kuma ainihin ya gurfana a gaban kotu akan zarge-zargen da ake masa. Yanzu ya ɗauki alkawari maka ainihin wato duk wasu wanda suke zarginsa da hannu a maganan harkan ta'addanci a kotu. Ya kake gani wannan dambarwa, har da shi Malam Murtala Asada daga Sokoto, wanda ainihin wato dama shine ya matsa lamba akan wannan al'amari? Ya kake gani wannan dambarwa yanzu da ta taso kuma ta ɗauki wani sabon hadari kuma a wannan lokaci?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, gaskiya Malam Yaya Barista, wannan dambarwa ta har ta da hazo a Najeriya mutuƙa da gaske. Misali, shi Malam Murtala Asadu ya daɗe yana challenging ɗin cewa shi ministan, ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle yana da hannu a abin da ya shafi harkar insecurity, harkar tsaro a Najeriya, musamman na ɗaukar nauyin ta'addanci ko kuma a'a, yana da masaniya mai ƙarfi game da lamarin 'yan ta'adda. To gaskiya in yaya Barista, in dai za a dubi ci gaba na ƙasashen duniya da kuma irin yadda abubuwa suke wakana, duk lokacin da aka ce zargi ya fito fili ana zargin wani babba wanda yake da mukami a cikin gwamnati, abin da ya dace yi, i bar wannan kujerar i tafi a yi bincike a kansa. In aka tabbatar da gaskiyarsa, to zai dawo ma watakila i samu wata darajar da ta fita baya. Amma makalewa da nuna ba zai yi murabus ba, wanda da a ƙasashen duniya ne, ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda suke maganar dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya, ƙasashen da suka kirkiro dimokuraɗiyya nan a su ne, da tuni wannan minista ya yi sallama da kujerar nan, ya koma gefe, ya ba da izinin a zo a bincike shi kuma a gami a tabbatar da gaskiyar abin da yake faruwa ko kuma akasin haka. To shi sai ja tunga akan cewa ai gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro na ƙasa ga baki ɗaya sun wanke shi, shi don haka babu wani zargi wanda yake tunanin zai iya tasiri a kansa. Har ya fito i magana kwanan nan i da abin yayi yawa ya challenging, wanda bai taɓa fitowa ya yi challenging ko ya tanka ba sai wannan karin, waje tankawa tasa ta buɗe wani sabon shafi, yake nuna cewa wannan abin ga yadda yake. Akwai abubuwan da bai musanta ba na mu'amalarsa da 'yan ta'addan nan, wanda ya ce ya sun su gidan gwamnati an yi kaza, an yi kaza, wanda duk a bayanansa watakila Ya yi sulhu da su, ya yi kaza, ya yi kaza.
Ya ce ya yi sulhu da su.
To su kuma masu zargi suna magana cewa akwai abubuwan da suke a nannaɗe a ƙasa wanda za ka rasa gaskiyar al'amarin in ba murabus daga wannan kujerar ba, saboda kujerar tana da ƙarfin da ba za a taɓa iya bincikarsa yana wannan kujerar ba. Amma in ya gusa daga kan wannan kujerar, to binciken zai fito ɓaro-ɓaro fili a gane cewa waye mai gaskiya, shine mai gaskiya ko kuma a'a, waɗanda suke zargin sa ne suka da gaskiya. Wannan abin zai fito ya wanke dukkanin wani zargi da ake na matsalar wannan ta'addancin. Kuma ni abin da na fi fahimta, akwai abubuwan da suke a kanannaɗe a ƙarƙashin ƙasa waɗanda ba wai iya shi Bello Matawallen ba, akwai abubuwan da in aka tashi tono su a harkar security na Najeriya da harkar wannan ta'addancin, to lallai kuwa aka fasa wannan kwankwan zai yi wari.
Kana ganin ba Matawalle kaɗai ya kamata a zarga ba kenan?
Ba Matawalle kaɗai ba, akwai manya-manya. In ban manta ba, na ji faifan bidiyon da shi Bello Turji i saka, wanda ike challenging din cewa ai shi bai da alaka da Bello Matawalle, in ma suna da alaka ya yarda ya taba gana da Bello Matawalle sau ɗaya a maganar sulhu a gidan gwamnati, amma ba a ɗauki komai an bashi ba. Har ya challenging din cewa in ban da kowanne da tsakanin ɓangaren Bello Matawalle da shi Bello Turji, ba wanda ya musanta cewa lallai an siyi dusa ta dabbobi an bayar.
Kowa ya yadda da an yi wannan. To amma yana challenge din cewa ba a ɗauki kuɗi naira miliyan 30 da shi Musa Kamarawa ya yi wannan ikirarin, ya ce akwai miliyan 30 da aka ɗauka aka bawa wa Bello Turji. To shi ya mutsa ya ce ko miliyan 3 ba a bashi ba, amma ya yadda an zo an yi maganar sulhu, an yi kaza, an ɗauki dusa an ba su, an yi kaza, duk wa'annan sun yadda. To in ka duba a cikin maganar shi Bello Turji ya yi magana, yana yi wa Musa Kamarawa wani raddi, yake ce masa ya je i binciki mai gidansa. Tunda in ka duba shi Bello Musa Kamarawa shi ma fa ina da alaka da waɗansu manyan 'yan siyasa a Sokoto. Misali, da kansa ya faɗa ya ce Attahiru Bafarawa wa ne a gurin mahaifiyarsa, ma'ana wa ne. To shi Bello Turji
Attahiru Bafarawa shi kansa yanzu ya shiga cikin zargi wanda ya fito yanzu.
Bello Turji ya ce su suka haifar da me ta'addanci.
To Attahiru Bafarawa, na ga rubutun da shi sanarwar da ya ce Bello Turji ya yi mashi ƙarya ne, saboda shi har ya bar gwamna a Sokoto ba tashin hankali a jihar Sokoto.
Wannan kaga zaka iya gamsuwa da maganar Bafarawa, saboda har ya bar gwamna ba a samu wani kes na harkar ta'addanci ba. Amma shi harka irin wannan ai abu ne wanda ake kirkirarsa sai a shekara 10 ana contract, ana abin nan ɗinsa, bai tashi ya fita ba sai bayan ma wataƙila kaban mulki. Su a nasu zargin, wanda shi abu ne dai wanda in aka fito da shi fili, maganar dai da ne tun a farko kenan, binciken da ya dace a yi, Bello Matawalle in yana so iwa kansa karatun tanus kuma iwa kansa adalci, barin kujerar nan shi ya fi masa mahimmanci akan a zo a yi bincike. In gaskiyarsa ta fito fili, to ba mamaki Allah ya ninka mai alkhairin da ifi na minista ma ya samu damar da
Malam Bakar, wasu na zargin cewar akwai wanda suke da sa hannu manya daga ɓangaren tsaro da 'yan siyasa a matsalan tsaro. Ba wai lalle mutanen Zamfara, Sokoto, Neja, Kaduna, Katsina ba ne, ba wai lalle su kaɗai ba. Za ka samu akwai mutanen North East kamar arewa maso gabas, ko kuma ma na kudancin Najeriya, ko kuma ma na wasu ƙasashen waje, musamman wanda suke da alaƙa da haƙo zinari da su diamond da sauransu. Ana zargin cewar akwai wa'anda za ka ga suna hura wuta, suna daga kamasho a ciki.
Dama gaskiya harkar tsaro irin wannan wacce aka haifan mana a Najeriya, babu wanda baka tunanin bai da hannu. Ya barista, in na koma maka ba, duk da abin ina da faɗi, akwai abubuwan ai da suka faru a Najeriya kala daban-daban waɗanda har yau bincikensa a rufe ike, wanda har gobe ana faɗe. In aka buɗe fayil ɗin aka ce za a yi binciken irin abubuwan ta'addanci na kashe-kashe, tun daga kan malamai da aka kashe, da manya-manyan 'yan kasuwa, da manya-manyan shugabanni, da 'yan siyasa, da duk waɗansu abubuwa, wanda kwanan nan nake jin wani rahoto wanda yake fita yake cewa tsohon shugaban hafsan sojojin Najeriya bom aka sa masa a jirgi, Attahiru ya tashe shi, ba magana hatsari bane ba.
Da ya mutu a Kaduna.
Ka duba irin mutuwar su Andri Azazi, wanda yake mai ba da shawara akan harkar tsaro zamanin Goodluck Ebele Jonathan, wanda duk wani abu wanda hanya da zaka fito ka tona asiri a harkar insecurity ta Najeriya, to lallai ba za ka ƙara kwana ɗaya a duniya ba.
Andrew Azazi ba.
Wanda wani abu ne wanda yake a lulluɓe, wanda 'yan Najeriya da za mu ci gaba da gaya wa Allah, muna sujjada cikin dare muna roƙon Allah, Allah ya tona asirin masu hannu a wannan abin, abin sai kayi mamaki. Manyan Najeriya da manyan 'yan siyasan mu lallai ko shakka babu suna da hannu a cikin waɗannan abubuwa na ta'addanci da yake faruwa.
Malam Bakar, wasu na tambaya ya aka yi IBB, Abdulsalam da dai sauransu tsofaffin shugabannin Najeriya ba sa cewa uffan a ainihin wato akan wannan matsala, sun ja bakin su sun yi shiru.
Abin ya fi ƙarfin su, saboda ina da dalili. Baban gida ya taɓa faɗar wata magana, ya ce ko ɗansa Allah ya ba wa shugaban ƙasa zai ja gefe ibada shawara, in ba ɗauka ba zai yi shiru. In ya ce zai fito i wata magana da ta abin nan, ba mamaki shi ma ya zama to ranar kwanansa na ƙarshe kenan a duniya, saboda ƙarfin kujera, saboda ya san menene ƙarfin kujerar shugaban Za su iya ba da shawara, Amma in ba a ɗauka ba ya za su bayan da za su sun san abin gashi a fili, da Babangida da Abdulsalamu da su Obasanjo da dukkaninsu sun san me yake wakana a Najeriya.
Ba zai yi su ba da shawara domin ƙasa ta zauna lafiya ba. Me yasa ba za fito su yi magana?
Ba za su iya fitowa su yi ba, saboda me yanzu Yawwa, saboda mukamin da yake lamba ɗaya ko kuma mukamin da yake hannunsu bai taka karan ya karya, sojojin da suke tattare da su ko jami'an tsaron da suke gadin su za a iya janye musu a rana ɗaya, kuma a kai musu harin da duk za a iya neman su a rasa.
Suna tsoron rayuwarsu ne.
Da haka dole yanzu babu wani mukami a hannunsu mai gwaɗi wanda za su iya fitowa su ce kaza ko su yi hani ko su ba da umarni. Jita ba za su iya yin wannan ba, dole su ja bakin su su shiru, sai dai su ba da shawara. In an ɗauki shawarar su fa ni'imar, in ba a ɗauka ba kuma sai haka za su haƙura, suna ji suna gani abubuwan da suke faruwa a arewa babu yadda suka iya.
To madalla, Malamai Abdulkadir, Bello Matawalle ya ce Duk wanda suke zarginsa su tanadi kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, biliyoyin kuɗaɗe, wanda kuma su shirya duk abin da ya yanke masu su biya shi saboda ɓata mai suna, su tabbata sun tanadi wannan kamin ma a fara shiga kotu. Yanzu da ana zarge-zargensa, ana cewa ya yi shiru, ya yi shiru, kamar ana ganin alamun gaskiya. Yanzu ana ganin ya yunƙuro yana so ya kare kansa. Kai me kake ganin zai iya faruwa a wannan sabon rikici yanzu, wanda ana zargin yanzu shi kansa Dauda Lawan ainihin wato da belin ainihin wato wani tsohon ɗan ta'addan da aka kama tun zamanin Matawalle ne aka kai shi Abuja, yanzu zamanin Dauda gwamnan yanzu kuma shine belinsa kuma ya dawo da shi Zamfara. Sai ya kasance cewa yanzu tsakanin tsohon gwamna da gwamna mai ci suna zargin juna da hannu a harkan ta'addanci, musamman a Zamfara.
To, watan sha'ani na matsala na tsaro, watan ya zama abin kunya a duk ga arewacin Najeriya. Saboda menene? Yana nuna cewa akwai 'yan arewa ne su da kansu su suke ɓata wa arewa suna, kuma su ne manya, kuma su ne azzalumai.
Na'am.
Menene kuma abin ma ba kunya, kamar yadda wannan ya faɗa ne. Ai shi ba sai ma an ce ya sauka ba. In aka zo ana maka zargi, ai akwai dalilin da ya fito aka yi maka zargi. Ba banza ba. Ya yi gwamna, an yi abin, ana yin abin, ya yi ya bari. Yanzu yana minista, an ci gaba. Yanzu abin kunya, an zo an yi saci mutane, yara 'yan makaranta, shugaban ƙasa ya ce ya je duk yadda za a yi yaran nan a fito da su.
Amma sun fito.
Eh?
Sun fito ai.
Shi ne aka dawo aka ce yanzu aka zo yaran nan suka fito. Kaga ashe abin ya zama wasan yara ake. Wa'yansu ne kuma menene yanzu kaga ƙarara ya nuna cewa mutane, akwai mutane yanzu, akwai mutane da suke bin gwamnati ba don Allah ba. Suna da laifi ne yanzu suka kwanta a jikin gwamnati suna yi, kamar yadda yanzu wa'yansu aka gano cewa suka fito suna nan, wanda suke nan suka ci a mulkin Buhari, suka dawo suka zo yanzu ba a ba su a wannan mulkin ba, suka dawo yanzu za su fito ƙarara su yaƙe ta. To, ni a ganina a yanzu su Bello Matawalle, in ma abin ya fito, roƙon Allah mutane ne Allah ya fara karɓa. Saboda gaskiya an cuci mutane, an cuci talaka. An ɓata sunan 'yan arewa, an ɓata sunan Najeriya, an ɓata sunan kowa da kowa. Saboda menene? Abun kunya ne a ce ana yi abubuwan da ake yi, kuma ƙasa kamar Najeriya. Yanzu ga shi dai a kwanan nan ta je ta share hawayen wata ƙasa, ga nata kuma shaɓa-shaɓa a fuska. Ka gani? Saboda kaga ashe na Najeriya wani abu ne, wata aƙida ce, wata manufa ce da aka yi, wata siyasa ce daban da irin nata magoya baya. Ka gani? Yau kaga shi Murtala Sadu da yake magana, Sadu ya ce baya tsoro, ya ce ai.
Ya daɗe yana faɗa.
Ya kuma jima yana faɗa. Ɗan ta Bello Turji ma ya faɗa. Ya yi maganar. Ya ce akwai abin da za su, suna da wanda za su yi magana da shi. Ya fito gashi, gashi, gashi. Watan abubuwa ne yanzu menene maganganun da shi Matawalle ya yi bai ci ma ya yi ba. Har yana cewa mutane wasu tanadi kuɗi, su tanadi nuna kuɗi. A kan me? Shi ai ba shi ne kotu ba. Har yana harshashin za a ba shi gaskiya? Ya bari mana, ya kai kotu, ya jira kotu ta yi, ta fara zartarwa.
Wataƙila shi na gani na da gaskiyan ba.
Wataƙila, amma ba kai za ka faɗi kana da gaskiya ba. Ai ka riga, yana, me yasa shi yake shari'a? Ba shi ke shari'a ba. Ya bari shari'a ta fara, in ma za ta yi, in ta fara ya ga an ji, duniya ta ji. In kuma yanzu ita shari'a zai je ya bi, yana da wanda za su mara masa baya. Ai akwai kotu, akwai lauyoyi, da lauyan mai ƙarya da lauyan mai gaskiya. Kuma lauyan mai ƙarya ya kada mai gaskiya. Ko ba a samu? Eh, ai akwai kotu ana yi.
Wannan abu ne watan kai dai mu roƙon Allah za mu yi, Ubangiji Allah ya daɗa tona asirin azzalumai. Shine wannan.
Na'am.
Don gaskiya abun kunya ne.
Na'am. Kayan dai mu je mu saurari su bidiyo, Malam Abakar Adamu, ya kake ganin kai a wannan lokaci yanzu? Kana ganin kamar yanzu ƙarshen matsalan tsaron ne ya zo ne kamar yadda wasu suke hange, duba ganin cewar yanzu al'amari na ƙara ɗaukan hazo, kuma ana ta kiraye-kiraye Matawalle ya sauka? Lokacin da ake ta maganan cewar Badaru ya gaza, ya gaza, harkan tsaro ya taɓarɓare, ya fito ya ce ya yi murabus saboda matsalar rashin lafiya, amma wasu suna ga abun ba haka ba ne, saboda gazawan shi ne ya sa ya murabus. Wasu na gani ya kamata Matawalle ya bi sahunsa, kuma shi Matawalle bayan gazawa kuma ga abun da ake zarginsa da shi. Kana ganin yanzu kaman akwai alamun wato matsalar tsaron ne ya fara zuwa ƙarshe yanzu, yanda abun yake ƙara ɗaukan zafi kuma asiri na ci gaba da tonuwa?
To, alhamdulillahi. Ka san Najeriya ƙasa ce da take da al'umma daban-daban, kuma ƙasa ce wadda take da mulkin na demokuraɗiyya a halin yanzu. To, ita kuma demokuraɗiyya ta gaji gaskiya, ta gaji yarfe, ta gaji ƙarya, babu abin da babu. Saboda menene? Amma menene sharaɗin yawanci demokuraɗiyya da siyasa ma? To kalmar shahada in za ka shiga shine a lakafa maka ƙarya a harshenka. Ko ka fahimta ko?
Na'am.
Shi mai girma Dodo, ko ko in ce maka ƙaramin ministan tsaro, zai iya yiwuwa abin da ake zargin shi haka ne. Zai iya yi kuma a'a, ba haka ba ne, yarfe ne na 'yan adawa. Tunda menene, a matsayin shi ne wanda ya girma a siyasa, ma'ana irin ta Najeriya, har ya kai gwamna, to yana da masoya da yawa irin nashi.
Babu sauti.
Haka yana da akasinsa haka da yawa su ma irin nashi, ka gane ko?
Ba sauti.
To saboda haka ba na yin mamaki. Kuma ai ministan tsaro da aka naɗa shi, ba an naɗa shi don ya aiki ba ne, an naɗa shi ne don ya nemi abinci, saboda ya ma gwamnati siyasa, ya mata kamfen, ya dage bakin yin shi, Allah ya kawo wannan gwamnati. Amma menene, idan da dan cancanta ne, ba za a bashi ministan tsaro ba. Saboda menene? In ka bincika yana kama a tarihin shi ko sana'an banga bai yi ba. Ko ka fahimta ko? To balantana a ce tsaro na ƙasa duka. To amma menene, tunda abun a takarda ne kuma ya yi karatun bokon su daidai da shi, to kaga bana mamaki dan an bashi. Tunda abin da ya dan sa wasu mamaki kaɗan, sun duba sun ga ai a lokacin Obasanjo 2003, a 99 Obasanjo ya yi Danjuma. Danjuma kuma duk Najeriya ba wanda bai san shi a harkan tsaro ba.
TY Danjuma.
Amma a 2003 sai ya ajiye shi ya ɗauki Kwankwaso. To shi ma Kwankwaso the same kamar Matawalle ne, ko sana'an banga bai yi ba. To amma sai mutane suke gani ai Obasanjo kan jirgi ne a harkan tsaro, shi ba abin da bai sani ba. Saboda haka dan Kwankwaso na defense minister, in bai gane komai ba, ai da ya zo gaban Obasanjo a tebur, Obasanjo ya san me ke goyi. Ko ka fahimta ko? To wannan sai ake ganin kamar ɗa kwance ne, uwa Ma'ana sunan Bola sai yadda ta yiwu, shi kuma ya kawo oga kwata-kwata.
uwa kwance.
Ko ka fahimta ko?
Haihuwan guzma kenan.
A harkar tsaro. Ka ga ma'ana, to kaga sai abin da hali yayi. To amma menene, ni yanzu Matawalle ya zauna ko ya tafi, ba ni da matsala da shi. Ni Christopher Musa da aka kawo shi, kuma dama akan mazhaba na yake, ni ma ina kan mazhaban shi, shine mazhaban ba sulhu da ɗan ta'adda. Ko ka fahimta ko? Kuma ya shiga majalisa ta ƙasa, ya ɗauki alkawari kamar guda 10, amma manya-manya guda biyu, cewa shi bai yadda da sulhu da ɗan ta'adda ba, kuma bai yadda da mutane su ba da kuɗi da sunan fansa ba. Kuma sannan ya faɗa ma majalisar dokoki na Najeriya cewa yana buƙatar duk wani jami'in tsaro da yake ƙarƙashin ikon shi, to ba magana ya ce wai sai an ba shi go ahead in dai ga ɗan ta'adda kawai. Sunan wani Operation Fire for Fire da muka yi a jihar Kaduna, to kawai wuta ya ƙwace shi. To kaga haka ake so yanzu duk wanda in za ka yi ma Najeriya adalci a fannin tsaro kwana biyun nan, dole idan a baya mun zo nan mun soke su, to dole yanzu mu ce suna ƙoƙari.
Yanzu akwai samun nasarori.
Ko ka gane ko? Dole kuma mu ce mun ga canji, canjin kuma ba irin canjin rigar mahaukaciya ba, ta cire mai datti ta mai da mai datti.
Canji ne a bayyane.
Canji ne a bayyane, magana gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
Na ce maka mu a nan muka zauna muka soke su, me dalili? Sun kasa. Kuma muka ce ba mu yadda ba, saboda harkan gwamnati kamar wasan ƙwallo ne.
Ba yanda za a yi a gayyace ka Nigerian Super Eagles a sa maka ƙwallo ka ce baka zaci kai za a sama ba, ba wanda zai da wannan. Ko da yaushe on target kake a cikin tami. In aka sa maka sakan ɗaya da fara kaga gola ya fito, ka neme shi. Shine harkan tsaro. Ka ce baka san za a harbe ka ba ko baka san za a kama ba, waye ake ka? Sojan nan an ɗauke ka karanci a Zaria ido na ake baka training sai kai wata 6 a zo a yi wannan a yi wannan. To kuma duka tafi kawai ka bar ɗan iska yana daji kawai fito ya sa ma albaru sai mai da 'ya'yanka da iyalanka marayun dole akan me? To kaga Christopher Musa ya ba su dama, ya ba su yanci, kuma yana nuna musu cewa dama ya san matsalan wurin, amma a sama ne aka danne shi. To tunda Allah gafurur rahimun ne, duk wanda ya ce maka ya fi ƙarfin kowa, to in ka tashi mishi tambaya ka tambaye shi ya fi ƙarfin Allah. Idan ko ya ce ya fi ƙarfin Allah, to sai ka tashi kai gaba, saboda baka da ansan da zaka bashi. Amma in ya ce maka bai fi ƙarfin Allah ba, ka ce to Allah na iya juya al'amuran shi duk yanda ya ga dama. Kaga yanzu menene iri na irin ka talakawa mun koma ga Allah mun roke shi, kuma a zahiri Allah ya ansa kokenmu. Wani koken ka ansa sai bayan ka mutu ya tabbatar. To yanzu mu muna raye mun ga tabbacin shi. Yanzu kiran zuwan Christopher Gwabin Musa, mun ga irin ayyukan da ya fara gudanarwa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kuma a jam'iyyar APC a fannin tsaro. Saboda haka kaga muna tare da shi. To amma shi minista Matawalle, ai Hausawa sun ce mai nasara baya rigima. Ko ka fahimta ko? Akwai matsayin da Allah in ya kai ka, wani a gaban ka zai zo zagi kakanninka, ya faɗa maka asalinka. To amma idan ka tanka shi, shi ke da riba. Saboda menene? Allah ya baka wani matsayi wanda ka fi shi. Idan ka zama kaman shi, kai ka ci baya. In ya zama kaman ka, shi ya ci gaba. Ko ka fahimta ko? To saboda haka kuma ba wai na rena Malam Murtala Asada ba. A cikin malamanmu na Najeriya ina yaba ma malamanmu na Sakkwatawa. Saboda ba Sakkwace idan yana cin kai zai ce maka, "Malam yaya, ina cin kai, amma za ka bi ni mu tafiya tare." Bai yiwa yana yin abin da ba daidai ba ya ma abin bula ya ce maka wannan tabbas daidai ne saboda ra'ayinsa. A zai gaya maka ina yin abu kaza nan amma ba daidai ba ne, in za ka bi ni mu tafi tare. To shi yasa muke musu lakabi da ko na shehu dan gaskiyan ku aka ku. Duk wanda kaga yaki ba Sakkwace, to akan gaskiyan shi shi ba wai a'a saboda rashin gaskiyan shi ba ne a zahiri. To Malam Murtala Asada yana ƙoƙari da Allah ya sa malaman Najeriya an samu guda 10. Kaga yanzu a social media muna da malamai sun fi 10,000 a cikin Najeriya. To da Allah ya sa an samu kamar Malam Murtala Asada guda 10, to ina mai tabbatar maka da an samu sauƙi. Saboda menene? Yana aikawa da saƙo, kuma saƙon yakan je inda yake so ya je, tare da yana cikin masallaci a zaune. Ko ka fahimta ko? Tunda kaga menene yanzu kaga mai girma Matawalle ya ji saƙon shi har ya tanka shi. To kaga idan da halin da za a yi gyara zai yi gyara. Saboda menene? Idan ya yi datsi domin ya kama kifi, to an fa ɓalla datsin. Saboda haka dole ya amfani da manyan koma. Manyan koman da zai amfani da shi shine kuma ya koma cewa jihar shi, jihar Zamfara, yana gwamna shekara 4, kuma gwamnansa kaddara ce ta kawo shi, kowa ya san haka, tunda APC sun ci zaɓe amma ba dan takara, yana PDP aka bashi. To amma da ya tashi kuma kaga menene, sai rigda irin na siyasa, shine canza jam'iyya. To amma menene, shi ya manta da wani abu, duk abin da yake al'umma na kallon shi, saboda shi jagora ne na al'umma. To in ya tuntube da daren nan ko tari, akwai wanda muna nan zai kira mai ba mu labari. Saboda menene? Ba na mamaki, shi mai al'umma ne, al'umma ya jagoranta. Kuma in bai manta ba, matsalan tsaron nan a lokacin shi ya yi kamari har ya bar shekara 4 nan bai iya magancewa ba. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya faɗi gwamnan Zamfara, yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka. To amma menene, a kwanakin baya ko wani rahoto da ake cewa ya ce tun da mai girma gwamna Lawal Dauda Lawal Dare ya je ga babban ministan tsaro akan matsalan tsaro na Zamfara, shi kuma yana ƙaramin minista ɗan jiha ba zo wurin shi ba, zai ga yadda za a yi abin ya magantu.
Kaga an samu matsala.
To kaga tun daga nan an samu matsala. Ni kuma a siyasa ba na mamakin wannan. Saboda menene? Idan mutum ya saki mata, to in ba mutumin kirki ba ne, fatan shi Allah ya sa ta je inda za ta sha wahala. Kuka gane ko? Zai ta ce a shi Hassan Gumi ya taimake ta, kuma shi Hassan Gumi dan aljanna ne. Kuka fahimce ni ko? Amma idan ta zo ta aure Yahaya Barasa ta ji daɗi, sai kai ta ce ai dama daga gidan matsiyaci ta fito. Ku ka fahimta ko? To gwamnatin jihar Zamfara an ƙwace a hannun Matawalle. Yanzu kaga idan aka ce abubuwan da ya kasa wannan sun zo sun yi kankanin lokaci, shin kaga ai bai cimma nasara a siyasan shi ba? Dauda Lawal Dare ya cimma nasara. To shi yasa ga abin duka ya koma kusan 50-50, tamkar babu wani gwani a ciki. Kuma shi Dauda Lawal Dare ya zo ya yi wani magana, inda Najeriya kasan da aka ci gaba ne A duniya a siyasa. To da ya yi resigning a matsayin shi na gwamna ya Inda ya ce zai bada tsaro kuma zai bada umarni a canza shi.
Madalla, madalla. Madalla, Malam Abakar, insha Allah za mu je mu fara sauraron Musa Kamarawa, wanda kusan wato bayyanan bidiyon sa ne, wato na bayyanan bidiyon sa ne wato ya tada alluran din, ko kuma a ce ya tada hazon din. Insha Allah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu clip-clip da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. So ina ganin in dai akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, to wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani clip da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa an so motoci an ba da. An ba da mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su an ba da. Akwai wani clip kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa an ba 'yan ta'adda. An sau dussa. Wallahi summa tallahi ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dussa. Wannan bank statement ne wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara. Ga sunan, ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga akawun ɗina. Na sau buhun dussa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000 kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne kuma yana da bindigogi fiye da 500. An kama shi SCS, asibitin Gusau suka kama shi. An halbe shi ga ƙafa. Sun je, an kama shi an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka kai shi ofis ɗin Lamurde. Matawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli. Kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi lazi la ilaha illa huwa, an sai gida, ni na sai gida, kwango ne, wani ya fara gina shi, ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a saye, ya ce a yi magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwajo da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an yi sai gida, an kammala gida kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mu mun san an yi su. Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata? Ni Musa, wallahi summa tallahi ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Halilu da Kacalla Turji. Na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140,000. Mu kuma an ba mu akan 50,000 50. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara ga sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya ganni a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo, an sato su da Batsari ta Katsina. Kuma ya biyo shanunsa, na kira gwamna ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin, Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a bikin ɗiya ta Rukayya a Maradun, aka wuce da su. Duk wanda ya zo ɗaura auren na ya ci shanun na ya ci shanun sata, kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko. Don zan zo kotu kuma wallahi zan faɗi duk abin da na sani, har wanda Malam Murtala bai sani ba.
Zan je da hujjata kuma in tabbatar ma kotu abin da ake da'awa an yi shi. Kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah, akwai abin da ma ba a san da shi ba, sai gaban kotu zan faɗe shi. Shi kai na Malam Murtala bai san shi ba, kuma zan faɗe shi saboda an kawo gaɓar da ya kamata a wa mutane adalci, a wa kowa adalci.
La ilaha
To, madalla, kamar yadda muka saurari shi ainihin wato Musa Kamarawa.
Musa Kamarawa.
To akwai Adamu Sadu, dole ya kamata mu saurari Bello Turji. Ku jira mu saurari, ku yi haƙuri ko mu saurari Bello Turji wanda da ya ga Sarkin daji ko
Chief Defense na daji. A shugaban ministan tsaro na daji.
Wanda da ya ga wannan bidiyon shi ma ya faɗi nashi. Mu saurari Bello Turji kafin mu dawo.
To.
Wurin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukan mu 'yan Najeriya kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukanmu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa aka yi kaza, kai kai kasa aka yi kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan. Ashe mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa, amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku da ka faɗa, wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin kamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle ko kowa bai sani ba, kai shaida ne, kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, kankan kanan 'yan yara duk ga suna an yawa masu bama ba mai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi mana wannan a gidanmu, ka sani. Kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kama babana aka kai prison yarin bai ci bai sha ba, kuma kai shaida ne, ka sani. To wace kamna zama Matawalle? Amma abin da ka faɗa, ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi sulhu, kuma ni inga kake duk magana yana iya kare kaina wurin da ni da Allah ka ji karrai mai girma Kacalla Halilu wanda ya baya a wannan duniya ta mu ta yanzu. To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To ba shawalle kenan da ya ba mu miliyan 30 ɗin, kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da Mo CD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba. Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu ba. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake. A nan ƙarya kake wannan gaban. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya ba mai sake taɓa wani, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa, kuma duk buhu abin da an ka baka nawa? Ni baka naira 650,000 kenan, kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce wannan duniya. Ko ban ma ita aka kashe Matawalle, ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne. Ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucencewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto a kama su, su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune, Isa Local Government, a kilomita 1 da gidanku, baka san yammacin Dan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasa ba? Uban ka sai sai fa aka sari. Baka san Binga Bale ba? Uban ka sai sai aka sari. Baka san Rai Mace ba? Uban ka sai sai aka sari. Baka san Tusa Biri ba? Duk gabati Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ka rikici za Zamfara wanda ya wuce uwayenku? Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyin mu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani.
Ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku yi, to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda lahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar.
To madalla, kun saurari wannan mai zargi da wanda yake kare kansa. Insha Allah, Abakar Gumi, kana sekon 30, dan bayanin da zaka yi akai kamin mu saurari shi shugaba wanda ake zargi da kuma
Na saurari bayanin shi Musa Kamarawa, na saurari bayanin shi Sarkin Daji na.
Me ka fahimta akai?
Na fahimci abubuwa da dama gaskiya. Kaga shi Musa Kamarawa, ina tabbatar da cewa Bello Matawalle yana da hannu a cikin wannan abun. Shi kuma Bello Turji yana neman wanke Bello Matawalle. To amma a cikin wankewar ina magana cewa bai da abokin gaba sama da Bello Matawalle.
Ina nufin gaskiya yake faɗa.
Amma ina nufin ai a tasa fahimtar shi Bello Turji, ina faɗin cewa bai da hannu Bello Matawalle, kamar ina so in wanke Bello Matawalle. To nan in ka duba sai ka duba akwai wani abu a ƙasa. Daga sakar bidiyon shi Musa Kamarawa, Bello Turji har ya hau intanet ya saki bidiyo yake ƙoƙarin wanke Matawalle, sai ga Matawalle shi ma ya hau gidan jaridar LDL, mai ake ce mata, DLCA, yana challenging ga mai Musa Kamara. To in ka duba duk wa'annan abubuwan sai ka koma kan magana ta ta farko, kawai Bello Matawalle yi murabus, tsaya a yi bincike, sai a fito da gaskiyar magana.
Madala, Malami Abdulkadir, me ka fahimta kai sekon 30?
Ni wannan abin da na fahimta ai abun kunya ne. Babban abin da na fahimta, abun baƙin ciki da takaici.
Tonon silili.
Ana abubuwa a ce wai a Najeriya arewa ake wannan, wallahi abun kunya ne.
Gaske, gaskiya ne.
Abun kunya ne wannan maganganun da ake yi, kuma abun kunya ne manyan arewa suna jin wannan abu.
Sun yi shiru.
Sun yi shiru kuma suna kallo. Ashe abun duk da ake yi an sani tintintini, amma ga shi wasu suke shugabanci.
Malam Abakar Adamu.
To ai Hausa sun ce kowa ya samu rana ya shanya. Kaga tun da gwamnatoci sun kasa, yanzu 'yan ta'adda ne suke musayan yamu, kuma a duniya suke gaya ma ba ɗaki ba.
yawo
To da Allah sai ka duba wace irin ƙasa ce wannan. In ba a Najeriya ba tarihi wa ya taɓa ganin wannan? Ɗan ta'adda ne zai zo ya shiga rigan silke, ya ɗauki bindiga, ya zo da mashin ya tsaya, ya gama jawabi, jawabin ya shiga fadar shugaban ƙasa, ya shiga ofishin gwamna, ya shiga gidan shugaban ƙaramar hukuma, ya zo gidan Hausa Bakwai muna nan.
Ya shiga ofishin ministan tsaro.
Wai misali ne. To kaga wannan ina faɗa maka ko Aminu Saira bai taɓa rubuta wannan fim ɗin shi ba. Haka duk ƙwarewar Falalu Ɗorayi bai taɓa rubuta irin wannan ba. To saboda haka abin kunya da irin na Najeriya wallahi daban ne. Yanzu ka duba wai satin da ya wuce an nuna wai mun muna da sojoji wai maza ne, wai a Benin an yi juyin mulki. Da Allah wannan abin kunya Da me kama?
Sun daƙile. Sun daƙile.
Wasan Hausa.
Barawan kaza ya gagare ka a gida ka ce za ka je ka kama barawan.
Madalla, madalla. Malam Abakar Adamu, mu je mu saurari, wai Abakar Adamu, mu je mu saurari shi Bello wanda ake zargi minista, ko minti 2, 3 hakan nan, mu saurari abunda shi kuma kare kansa da yake yi.
Shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba, bai zama gaskiya ba. Duk mai wani zargi na je kotu, amma da sharaɗi. Idan aka tabbatar da duk abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne a kaina, to duk abin da na azamai na damage dole sai ya biya. To duk wanda zai yarda da wannan zargi, to ya rubuta bond, ya rubuta a rubuce yarjejeniya cewa ni na yarda da cewa duk zargin da nake wa Bello Matawalle, idan wannan zargin bai tabbata gaskiya ba ko ba ni da wata shaida mai ƙarfi wadda zan tabbatar da duk waɗanga zarge-zargen, to ni na da duk abin da Bello Matawalle ya sa a matsayin fansa to zan biya. Sannan kuma a yau duk buƙata ya za a yi in ba ma'aikatar tsaro kamar na faɗa ma, yawancin su suna da hannu da yadda za a kifar da gwamnati, kuma mu ke binciken, ina cikin masu binciken. Saboda haka duk kuma sun sani, saboda duk abin da za su ƙoƙari yanzu ne ya za a yi Bello Matawalle da ya bar ma'aikatar tsaro a kai shi ko inda za to suna tunanin ko na ba ma'aikatar tsaro ai bincike zai ci gaba ko ba ni wurin.
Waɗannan zarge-zargen kun taɓa tsaya kuka yi maganar su da shugaban ƙasa? In kuma kun taɓa misali mai shugaban ƙasa ya gaya maka wannan?
Ai tuna fadar shugaban ƙasa ta hito ta wanke duk wannan zarge-zargen, saboda ai kaga akwai jami'an tsaro waɗanda kuma ba wai sa su ma aka yi ba, su suka sa kansu suka yi duka wani bincike da baka tunani, suka gano kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su fitowa da wannan da sisan saboda su sa Wani baƙin jini ko kuma suna ganin zan koma in takarar gwamna, ya za a sama abin da mutane za su samu wani baƙin jini wanda Allah shi ke. Ko shi gwamnan da ya gade ni yana ganin sai ya yi haka yake iya samun nasara, yana ganin sai ya ɓata mun suna ka iya koma gwamna. To ni tunani na, Allah da ya bashi gwamna, shin bai yarda da Allah zai iya ƙara bashi ba in Allah ya so ya koma? Allah da ya cire ni daga gwamna, bai yarda da Allah na iya maida ni gwamna ba idan Allah ya niyyar maida ni gwamna? Tun abin da yake kira ga al'umma shine to san da wannan zargi ne. Kuma kamar da na faɗa, har gobe ina bisa ra'ayina na rantsuwar da ni na cewa idan ina da hannu ko na san masu yi ko kuma na san waɗanda ko ni ke sa a yi ko ina ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa yin ta'addanci, ta ce kada Allah ba na har yanzu ina nan. Kuma ina har yanzu ƙalubalanta shi Dauda ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya yi rantsuwa kamar da ni gaban malamai na jihar Zamfara, ya ce duk zargin da ya kawa Bello Matawalle ya riƙa Ƙur'ani, cewa tsakanin shi da Allah da wannan Ƙur'ani, duk abin da na faɗi akan Bello Matawalle gaskiya ne, kuma in ba gaskiya ba ne ya ce Ƙur'anin Allah ya kama shi ko kuma kada Allah ya ba shi lamu.
Your Excellency, abin da mutane suke cewa shine ana zargin ka ɗauko dusa ka rarraba wa mutanen nan da ake ganin sun zo sun kashe mutane, kuma kai ka zo kana ba su abinci har suna ciyar da dabbobinsu. Mutane suna ta mamaki kuma wannan
Idan na ɗauki dussa na bada, shin na ɗauki dussa na ba su a matsayin suna 'yan ta'adda ne ba su dussa, ko a matsayin an zo an yi sulhu don a zamna lafiya aka ɗauki dussa aka ba su? Sannan dussar da aka ba su, da a bada dussa da a kashe al'umma ko a kashe mutum guda, wanda duk dussar ƙasar ga gara ka bada ta gabaki ɗaya kaf da a kashe rayuwar mutum ɗaya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Matawallen Maradun. Honorable Minister, barka da wannan lokaci.
Yauwa Zaharaddin, barka da lokaci.
To kun je Saudiya kuma ka jagoranci tawagar Najeriya da ta rattaba hannu a yarjejeniyar tsaro tsakanin gwamnatin Saudiya da gwamnatin Najeriya. Me wannan yarjejeniyar tsaro ta ƙunsa?
To alhamdulillahi, a wannan tafiyar tamu mun je mun sa hannu tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Saudiya akan yadda za a yi aiki tare tsakanin jami'an tsaro na Saudi Arabia da kuma ita Najeriya. Yarjejeniyar ta ƙunshi abubuwa da yawa na taimakon juna tsakanin ƙasashe guda. Wanda
To, madalla Adamu, mun saurari inda muke buƙata ko mu je mu saurari jigon wanda ya shekara 2, 3 yana zargin din. To yanzu kusan al'amarin ya zo ƙarshe, domin ina ta kira dama a je kotu. To yanzu ana maganan zuwa kotun din. Shi Malam Murtala Asada daga Sokoto State.
Sai mu ce alhamdulillah, sai mu ce Allah muna godiya gare ka. Wato abinda Bahaushe ka cewa an zo wurin. Alhamdulillah, Allah muna godiya gare ka. Wato ba wayonka ba ne, ba basirarka ba ne, Allah na ka ida saƙon ya kai shi inda ya kamata ya kai. Kun ji dai gari ya ɗo hazo, ko ina sako ya kai ko ina. Kuma abinda za ku gode ma Allah, sako ya kai hawa da shugaban ƙasa, kuma za su yi abin da ya dace. Don haka ba wayo na ba, ba ku diba da hasadan mai hasada da ƙiyayyan mai ƙiyayya, Allah wato bai iya hana Allah ya kai ka inda ya ce zai kai ka. To abinda muka godiya ga Allah shine ku gode ma Allah in za a je kotu da Murtala Asada, to sai Bahaushe ya ce an zo wurin. Amma abin mamaki, abin mamaki bai karewa Najeriya. Wallahi abubuwan da ka faruwa, da wata ƙasa ake ba sai an ce mashugabanni su aje mukami ba, da kansu za su ajewa, saboda abin kunya ya tabbata. Abin mamaki, karon farko ɗan ƙaramin minista mai guntun wando ya turo kwamishinan tsaro. Tsakaninku da Allah, kwamishinan tsaro nashi ya ƙaryata abu guda cikin abubuwan da Murtala Bello ya yi faɗi? Ya ƙaryata? Bai ƙaryata ko guda ba. An ka gaba ta yi ba, an ka turo Bello Turji. Tsakaninku da Allah, cikin abubuwan da Bello Turji, cikin abubuwan da Murtala Asada ya faɗi, akwai guda da Bello Turji ya ƙaryata? Duk ɗan ƙaramin minista ya ga abu bai yi ba, yau ya hito da kai ne. An yi nasara ko ba a yi ba? Ya hito da kai ne ko bai hito ba? Yau ne fara waɗannan maganganun.
Duk wanda ka bibita ta ya san maganar da nake yi akan ƙaramin ministan tsaro yau shekara ta 5. Shekara ta guda bisa mulki mun ka fara wannan takaddama. In ba ku manta ba, wata rana da an ka kashe adadi mai yawa na mutane Zamfara, ranar da an ka kashe su ranar ya taka jirgi ya tafi kallon kokowa Nijar. Kun tuna? Ranar ni ya mai martani, bayan na ya mai martani yana dawowa da kai ne, bai sa wani ba, da kai ne ya yi min martani. Ya ce wasu na unhwani da ni ina suka ce na ce ya tafi kallon kokowa. Lokacin duk masu adawa da shi yanzu suna tare da shi. Kuna fahimta? Su waye ka nufi wannan lokaci? Janar Muhammadu Buhari da shi da kabinan ɗinai. Wannan lokaci Murtala Asada ya ci gaba da buɗe wuta. To amma yanzu abinda zan taƙaice muku shine in an zo kotu, mai gaskiya gaskiya ce za ta tabbata, maƙaryaci ƙarya ce za ta bayyana. Amma dai to abinda a sauƙin da an ka samu, wallahi ƙaramin ministan tsaro sai ya yi min kashi 70 cikin abubuwan da ya kamata in yi. Ni ina ce ina ta tattara bayanai da bidiyon gidajen da nace an sai ma 'yan ta'adda da motoci da sadda an ka yi, ina ji kame ina ajewa. Sai ga ɗan ƙaramin ministan tsaro, ci gaban da an ka samu inda an ka hito Murtala Asada na cewa ya sai ma 'yan ta'adda gidaje, ya sai musu motoci, ya ba su kuɗi, yara ne yana ƙaryatawa. Yanzu sun yadda ya sai ko ba su yadda ba? Amma ni sun ka hake da shi, su ne sun hake da shi har cewa ai abin da an kai maslaha ta sulhuna. Ashe yanzu abin da ɗaya aikin Murtala Asada kotu ya ƙaryata magana cewa sulhuna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, kare sulhu an kai, amma taimakon 'yan ta'adda yayi. Wallahi sulhun da ya kara bai da bambanci da yadda Boko Haram ka kara musulunci. Su ce musulunci na suka yi, tsakaninku da Allah akwai musulunci cikin aikin Boko Haram? Haka wallahi wannan sulhun kara shi ɗaya an kai don babu yadda za a yi. Amma abin da ake jin daɗi, sai gashi ɗaya daga cikin masu yi mai hidima ya zo ya ƙalubalance shi. Duk waɗanda sun kawa shi wannan mai yi mai hidima Musa Kamara martani, akwai wanda ya inkarin an so dabbobi ga su Turji. To shi ma cire naira miliyan 88 a kai wa Bello Turji da shi da Halilu Sububu su ba da shanu na sata, shi ma duk cikin sulhuna. Don Allah yanzu kai ka yadda a sai sa naira 140,000? Shi yasa Murtala Asada ya sanarwa yayi. To mu ɗauka ka yi sulhu, ka sai musu motoci, ka ba su kuɗi, ka sai musu gidaje, duk an yi wannan, sun ka dawo sun ka ci amana. Kuma kana gani yanzu ka koma yadda gwamnatin tarayya tana nan tana sulhu, tana cewa sulhu an mahita. In gaskiya na, ai ka san sun yi yaudara, sun yi cin amana. To mu ɗauka in ma ka kawo shubha na cewa sulhu, akwai abubuwan da Murtala Asada ya faɗa. Akwai Haru Dole, yanzu haka yana daji riƙe da makamai. Ni faɗi cewa an kamo shi an kai shi FIB office ɗin Lamurde. Ka tura yaron ka Bashar, shi na Musa Kamara ya zo ya tabbatar. Zo ka ƙaryata ba a tura Bashar ya zo ya amshe shi ba. Shi ma duk wannan shi ma cikin sulhuna. Da halbi ga ƙafa ni ce an kai shi asibiti. Duk na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Akwai ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Wallahi haka ya ce mace ina kaka son a sai ma gida, ya ce Gusau. Nan an kasa mai gida Gusau, Dogon Dutse, nan wajen gada biyu da ka shiga nan. Wallahi ƙaramin ministan tsaro ya sai mai gida. Kun san abin da ya faru? Wallahi mutanen gari sun ka taru sun ka kashe Cedi. Yasa an hakwashi mutane an haka wurin jami'an tsaro. Wallahi mutane sun kai abbe sun ka ce na rance da Allah ba mu gani ka sai mu dan ta'adda gida wai don an kashe shi ka kwashi ɗiyan mu ka kai su. Dole an ka sake su. Shi ma duk cikin sulhuna. To abin da yasa ban so in buɗe muku wasu abubuwa saboda za mu je kotu. Shi ma yanzu na haska na ina yi muku rantsuwa da Allah, an zo wurin duk wani malamin hore da kun je na wani bubbuniya, ku ƙyale shi, na tona shi ka bida. Kuma wallahi in dai kaskanci ya kai malamin addini sai ya zo ya yi kariyar wani ɗan siyasa.
To madalla, masu kallo da sauraro, da fatan ainihin wato kun fahimta akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Adamu Sadu, mu je mu saurari muryoyin masu kallo da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wasu bakwai mun masu kallon ku da sauraron ku daga Jamhuriyar Nijar. To muna godewa kuma muna jinjina masu tsara wannan shirin na Tantanawa na Tantana, kuma muna jin daɗin wannan shirin. Kuma muna godiya da kuke ba mutane da dama izinin su tsoma albarkacin, su faɗa albarkacin bakin su iya gwargwado. To muna fatan dukkan wanda zai magana kan irin wannan tantanawa da ake ya faɗi maganar da mutane za su gamsu. In kuma ya faɗi kuskure, to a tado shi a kwatanta mishi kuskure ne ya faɗa. Yawwa, ni zan yi bayani na akan maganar tsaro.
A Najeriya zan ɗauko ta daga farko, mu koma daga baya.
Kar a tsawaita kuma.
Na farko dai, akwai mutumin da ya faɗi wata magana yana raye, Manjo Almustapha. Shi duk in ga wata fitina ta taso a ƙasa, ta yi awa 24 ba a murƙushe ta ba sanin gwamnati. To ai yana nan shi a fara tambaye shi, a tambaye shi na. Na biyu, a yanzu yanzu nan kun wata magana ne kamar tsari shugabannin ƙasa ba sa sa baki ba kan wannan rikita-rikita, magana ta fi ƙarfin su, a ba ta ƙarfin su ba. Ai lokacin da mun san lokacin da Gowon ya hau mulki ko mun san lokacin da ya sauka, yaya aka yi da aka samu matsala ta takunkumin Nijar? Da Gowon ya zo sa baki a taron ECOWAS, ran da ya sa baki nan aka ci gaba Nijar takunkumi, ECOWAS ta ci gaba Nijar takunkumi. Ita ECOWAS ɗin ta Najeriya ba ECOWAS ba ta Faransa. ECOWAS ta Najeriya, yadda Gowon ya magana, ai ran aka cire wa Nijar takunkumi. Magana biyu kenan. Maganar ministan tsaro, ni abin da yake bani mamaki, ko da kowace ƙasa irin ta mulkin ta daban, ni ganin nake yi an ba kamar ƙasashe ne na Ingilishi ba, yaya ake zaɓaɓɓe, naɗaɗɗe ya fi zaɓaɓɓe? Mun ga an tsare sanata wannan Natasha take. Mun ga akwai gwamnan jihar da aka sawa jihar shi dokar ta ɓaci. Mun ga an tsare Natasha, an tsare wani minista wannan na Maiduguri. Kuma an ma tsare wani, kai wannan ba minista ba, an tsare deputy zuwa ɗan majalisa. Ɗan majalisa da ya magana sai a tsare shi, amma mu yanzu a nan ƙasar mu kaga mu yanzu a nan ban san ba ko sai kuma mu da ƙasashe ne na Faransa, député shi ne ɗan majalisa ko député in ya magana gaskiya sai assembly ta jefa ƙuri'a gabaki ɗaya. Majalisa ya ta jefa ƙuri'a da yi mashi rigar kariya kan rigar tun da zaɓaɓɓe ne, amma minista ba shi da wata rigar kariya wanda sai assembly ta yarda. To shi ne muke son abin da ya zafafa shakar abin da ya shafa maganganu ya sa aka zafafa maganganu akan ƙaramin minista. Kawai Najeriya da ta kai wa Talon taimakon gaggawa shi ne mutane kawai suka zafafa magana ganin a kai yaya ga aiki a gida a ce an tafi daji. Ai kuturu da aka ce ya balle jiki, balle jikin wannan mumun tafi gona aka ce a kuturu.
Ban san inda ya nufa ba.
Har aka taso da kusan tasowa da gona bai balle ba, sai ga aiki kina an
Adamu, a rinka takaitawa ko muryoyin su don Allah.
Bayani kawai shi.
Allah zai kawo. Har yanzu dai muna jira, muna jira.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma, barka da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fata mun lafiya na cikin ƙoshin lafiya. Ina gaida malamai a cikin wannan zaure. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Masha Allah, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan abubuwa da ake faɗakarwa su zama suna amfanin. Amma abu na Najeriya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya gaskiya abun ya zama kamar wasa na ake yi da hankalin mutane a Najeriya. Kuma wannan ba abu ka gani Najeriya gaskiya ɗan uwanmu Hausawa kuma Musulmi gaskiya wanga abu bai cancanta ba kwata-kwata a ce su ne ake samu munafuci ya zame mutane abu, ya zame mutane dodo. Mutane ga su nan cikin ɗin suke ta yi. Ya kamata gaskiya a ce an wuce wannan babi. Mu da Allah ya ma ni'ima ya sanya mu musulmi na kuma Hausawa masu kishin yankin su, kishin ƙasarsu. Amma yau Najeriya ta zama abu ɗan matsala ga ta nan da ta kai ta kawo sai ana ta a kai gari ta tana yaɗa. Najeriya ga ta nan abubuwan gaskiya ƙarfin ikon da Allah ya ba Najeriya ya ci a ce gaskiya ba ita ta ba, ko wata ƙasa ke fama da irin wannan abu a ce Najeriya ta samu ta ciwo kan wannan abu ta mata maganin ta. Kamar misali ga shi yau ƙasar Jamhuriyar Benin ta samu gu, a ce Najeriya ta zo ta dakatar da wannan abu, kuma ga matsala ta bata ko ta ina ta tunkare ta, amma ta ga yadda za ta magance kanta. Kuma haka nan na dama an ce ba a mugun sarki sai mugun fadawa. Wannan matsaloli da suke yi, abubuwan da ke faruwa suna akan Ƙarƙashin gwamnati su ne suka fara gwamnati sun tattaushe shi. Da haka wannan abu ne kamar da malam ya ce, a yi ta addu'a, addu'a ita ce mai maganin komi. Kuma wannan ya zama darasi ne wallahi, duk wanda zai zama shugaban ƙasa ko kuma gwamna, to ya kamata ya zama samun mutane na ƙwarai wanda ke kishin ƙasa tare da shi. Ina muku fatan alheri.
Masha
Sunana Muhammad Yawo Abubakar daga nan Jamhuriyar Benin. A tashi lafiya.
Madalla, na gaba, a ringa takaitawa ko.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, sunana
Alaikum salam.
Da farko ina yi wa manyan baki barka da zuwa, kuma ina gaishe da Barista Yaya. To, wannan maudu'i da kuka kawo maudu'i ne wanda in ba nan ba ma a Hausa Bakwai ba inda ma za mu iya cewa uffam. To, wayannan maganganu da ke faruwa a kan tsaro abu ne, Barista Yaya, mun tattauna wannan abun ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba. Nan na ce muku abin da za mu ce a Najeriya sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai za a karanta Amanar Rasulu, a haɗa ta da Ya Hayyu Ya Qayyum, in Allah ya yarda, to asirin wayannan abubuwan zai bayyana. To yanzu ba a je ko ina ba, addu'o'in 'yan Najeriya a dage ana yi, to insha Allah za a kawo wani abu. Kuma shugabannin su suke da hannu dumu-dumu a ɗiban wannan gold ɗin. So yayin da aka ce akwai gold a inda kake zama, za a zo a ce ka tashi ne za a ɗibi gold. Dole sai an kawo wannan rigima don a tsoratar da kai ka tashi ka bar wannan wajen. Kana bari kuma su zo suna haƙo wannan gold ɗin nasu. Ba abin da ake, kar ka ƙara kar ka rage, zinare kawai ake cirewa a wannan yankuna. Muna da wani abu a Zamfara, shi ne ake ce mashi lead. Wannan lithium ɗin da shi ake yin batir. Kaza fa a Zamfara in ka yanka ta, in baka mai da hankali ba, za ka samu lithium a cikin kaza. Ma'adanai ne Allah ya jibga wannan yankunan. So dole ne a zo a haɗa rigima. Yanzu ko wannan rigiman da aka haɗo, a ce minista, a ce kaza, a ce kaza, suna nan suna yin wannan abubuwan nasu. Kaga an haɗa mutane rigima. Yayin da aka karkatar da hankalin jama'a, su kuma suna nan suna harkar zinararsu. Na biyu, kamar yadda baƙi suke magana akan cewa shi Bello Matawalle ya sauka ya bar mulkin shi. Wannan wani magana ne da suke yi nasu, amma ina tabbatar muku a Najeriya duk wani gwamna da zai gama shekara 8 a ce ya zo ya nemi sanata, ba komai yake nema ba, bai so ne a bincike shi. Balle yau a ce mutum an ba shi minista, shi mahaukacin ina ne da zai bar minista ya sauka a zo a cafke shi? Ai kana sauka, in ba a kama ka da EFCC ba, za a kama ka da ICPC. In kuma ba a kama ka da wannan abun ba, wa'annan polisawa da kake da shi da sojoji suke bin ka duk za a janye. Yayin da aka janye wa'annan makarraban, to kai da banza duk ɗaya ne a Najeriya. Ba zan ja magana da dama ba, na ba
Ana kira.
da wani shawara dai, wannan recommendation ne, shawara ne nake badawa. Wannan jejin da wayannan mutanen suke ciki, muna da sojojinmu na Najeriya, a yi bombarding ɗin wajen, a ƙona wajen. In aka ƙona wajen, a maida wajen ya zama wajen noma. Idan muddin wayannan state ɗin guda huɗu za su yi noma a Najeriya, mu ɗauki noman shinkafa, to sai mun ɗauki shinkafa daga Najeriya muna kai wa maƙotanmu. Wannan kawai shi ne abin da ya kamata a yi. Gwamnonin nan da wannan masifan yake wajen su, cikin duhuwa ake, a ƙona wannan dajikan, a maida, a rarraba, a maida shi wajen noma. Ko daga ina ne ka zo ka yi noma a wajen, ya zamanto ba makafan ɗan ta'adda, to za a samu lafiya. Wannan shi ne shawarar da zan bayar. Ku tashi lafiya.
Madalla Adamu, kafin mu ci gaba, in za ku turo da saƙonku, ku turo a taƙaice, kuma don Allah banda kiran WhatsApp, ba za a ɗauki kira ba saboda yanayin lokaci. Ku bar murya kawai, muddin har za ka kira WhatsApp kan za ka iya barin murya ba. Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Yaya Barista, ina muku fatan alheri da kai da bakin da suka shigo cikin wannan zaure. Wannan maudu'i da kuka ɗauko yana da muhimmanci musamman mu mazauna arewacin Najeriya. A gaskiya in ka ɗauko maganar harkar tsaro ɗin nan ta kowane ɓangare, dama shuki ne wanda su 'yan siyasan suka shuka.
Ya tsiro ne ya girma, yanzu ya kai girbi ne ko ya kusa ya kai girbi ne. Yanzu ya abin da aka shuka a binne shine aka yi ruwa da ke shi ya tsiro, yanzu ya bayyana. Duk wani abin da kai sani na rashin tsaro a Najeriya ko a arewacin Najeriya musamman, da wanda aka yi na Boko Haram wanda ya lalata arewa maso gabas, da wanda yanzu yake faruwa a arewa maso yamma, da wanda yake faruwa a arewa ta tsakiyar Najeriya, duka kada ka ƙara kada ka rage, da hannun 'yan siyasa ne. Su suka kitsa, su suka haifar da shi, su suke sponsoring abun. Yaya Alhaji Yaya, ka duba mana ta ina ne ordinary mutum talaka ordinary, yanzu ka ɗauki Bafulatani wanda idan ya shigo cikin gari ma, idan ya aikata maka wani abu dariya ake yi.
Sosai ko a da.
Bafulatanin daji nake nufi, makiyayi. Sannan yau a ce an wayi gari Bafulatani ya mallaki AK-47. Nawa ake sai da AK-47? AK-47 wanda a tunanin mu da in aka ce wa Bafulatani ga AK-47 ga shanu, shanu zai ɗauka. To yau Bafulatani ya bar harkan shanu ma ya koma harkan AK-47, yana sarrafa shi yadda ya ga dama. To magana a ce wai yan siyasa ba su da hannu, ba sai an kama suna ba, amma kowa ya riga ya san abin da yake faruwa. Kuma bari ga maka wani abu, kowa ya sani yanzu idan aka ce maka an shiga lokacin zaɓe, idan zaɓe kusa, su 'yan siyasan da kansu za su kawo magani abun su yi kawo ƙarshen shi, yadda ko a ina za a iya zuwa a jefa kuri'a a yi zaɓe a ƙare. Ana ƙare zaɓe kuma fitina ta sake dawowa. Shi Bello Matawalle kam duk abin da yake faɗa kan ba tsalle-tsalle yake ba. In daga shi to Sani Turaki kam, wannan Badaru kam ai babu zargi a kan shi. Ba wanda ya taɓa cewa Badaru na da hannu a cikin harkar da state ɗin shi ma na ina ji ba a yi wannan abin ma cikin Jigawa ba a cikin jihohin da ake wannan matsalar. To amma shi Bello Matawalle da yake ta kankanewa, yake ta ƙoƙarin kakkare kanshi da wasu abubuwa, ai zargi a kan shi tun ma yana kan gwamnatin bai sauka ba har zuwa yanzu. Ai idan yana so ai bincike na Allah da Annabi shine ya sauka ya bar muƙamin. In ya so idan ya ce yau ya sauka sai ya tafi kotu. To an san cewa babu ƙarfin gwamnati, babu matsayi, babu abin da zai je ya influence mutane, sai su je su buga shari'a, bincike ta ya ta. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma saki ci gaba tona musu asiri. Duk masu shiriwa ne Allah ya shirya da su, ba masu shiriwa kuma Allah ya mana maganin su koma wani.
Amin.
Mai magana Abdullahi Idi daga Jimeta, Yola, jihar Adamawa, Najeriya.
Madalla mutanen Jimeta, mun gode, Adamawa State.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hausa Bakwai, barkanku da dare. Kuma barkanku da faɗakarwa na alkhairi. Allah ya taya ku riƙo, Allah ya taya ku jagora. Mai magana Muhammad ɗan kaka, Jos Plateau, Nigeria. Gaskiya na ji daɗin wannan. Amma kira nake da al'umma musulmai da ma kiristoci mu tashi da roƙon Allah, Allah kawo mana wannan, ya kawar mana da wannan matsaloli da suka addabe mu. Kamar da mai jawabi ɗazu maganar mutum bai fi ƙarfin Allah ba, to gaskiya ne mu ma ko da tsaro mu tashi tsaye wajen roƙon Allah, Allah kawo ƙarshen wannan abubuwa. Kuma masu shirya cikinsu Allah shirya mana su. Ya ku huta lafiya. A kullum mai sauraron ku Muhammadu ɗan kaka, manajan TM daga Jos. Na gode sosai, ku tashi lafiya.
Madalla Malam Muhammadu, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, ina muku sannu ku da aiki, barkanku da aiki da dukkan ma'aikatan ku, ina barka da aiki. Sannan ni mai magana Muhammad Bello Hassan Jajere, wanda yake zaune a Plateau, Jos, Anguwar Rogo. Lallai ina jinjina muku dangane da yadda kuke bi diddigi a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Da farko dai ni mai magana Muhammad Bello Hassan Jajere, ina wa dukkan wanda yake da hannu, musulmi ne ko kirista, Na cikin gida ko na waje. Allah muna roƙon Allah ka tona masa asiri in ba mai shiryuwa ba, in mai shiryuwa ne kuma Allah ka shirye shi, Allah ganar da shi abin da yake kuskure shi. Ya Allah, muna tawassuli da siffofinka da zatinka ba don halin mu ba Allah, wannan abubuwan da suke faruwa. Allah muna roƙon wannan bayan kai masu ruwan Allah ka shirye su, in ba masu ruwa ba Allah ka tona musu asiri. Sannan kuma ko da kuke bi wannan diddigi, Allah sa ku gama da duniya lafiya. Allah kuma nuna muku gaskiya gaskiya ce don ku bi ta, mu ma ku gaya mana mu bi gaskiya, mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam, Ahmed Bello, Plateau State.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Jama'a gabaki ɗaya ina muku fatan alkhairi. A sannan ku da wannan ƙoƙari da kuke ta yi, wato na ƙara bankaɗo wasu abubuwa wanda suke dama suna ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Duk wani musulmi da yake faɗin Afirka, wannan abin da yake faruwa a Najeriya baya jin daɗin shi tsakani da Allah. Kuma Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya ƙara yi wa shi Sheikh Murtala Asada albarka, saboda ya san wasu abubuwa wanda yake wato jami'an tsaro sun sani sun kasa magana, amma shi ya fito ya bankaɗa, kuma gashi abun da ina gani a social media kamar kawai zance ne yake ta yi, amma kuma gashi abun ya tabbata. Kamar yadda yanzu shi wato Bello da Bello, Bello ya zo yana kare Bello, kun fahimci magana nan? Bello mutane guda biyu, sai Bello ɗaya ya zo yana kare Bello ɗaya, kuma ya nuna cewa shi fa Bello ɗayan nan wato babban makiyinsa ne. Amma fa ka duba wata ɗan lokaci ne kawai da aka zo aka yi magana, shi wannan Musa Kamara take kawai Bello ya zo yana kare wannan Bello kuma a matsayin yana a makiyinsa. Kaga wannan akwai ayar tambaya a ciki.
Tambaya, gaskiya ne.
Me yasa ya fito yana kare shi? Tunda ya riga ya saya musu mota, ya saya musu gida, to ko maƙiyinka na yanzu ya zama masoyinka, ya kaya goge wancan abun da za kake kallon su da shi, saboda samun kansa lafiya yake yi. To addu'ar talakawa ce Allah Ubangiji yake karɓa, saboda du'a'ul mazlum mustajab. Duk wanda aka zalunta addu'ar sa karɓaɓɓa ce, saboda talaka an riga an zalunce su, an sai da su, suna ta kuma addu'a suna jan Allah ya sa Allah yana ƙara bankaɗo wannan abubuwan. Saura kuma ku mahukunta ku ɗauki mataki ko ku bari Allah ya ɗauki mataki a kanku. Yanzu da kun gani abin da Allah ya yi, wannan fa du'a addu'a ce fa ta wanda aka zalunta da wanda aka zuba da jinanin su. Mu sa Najeriya da ƙasar mu ta Afirka gaba ki da addu'a. Daga naku dan uwanku Zakariya Musa Umar daga Injamena, babban birnin ƙasar Chad.
A madalla, ranka ya daɗe mai martaba. Mun gode da kasancewanka tare da mu.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Ina wunin ku, ina gajiya, ya kuke, ya ƙoƙari? Allah ya kiyaye mana ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Ni dai a nawa shawara, shi Bello Matawallen gwamna ko gwamna Bello Matawalle, ni da in don ni ra'ayina ne, an daga tsaya gefe ne kaɗan. Ga umfani ne fa shi zai ce ma shi ya tsaya gefe, a yi bincike a ƙari. Aka yi bincike, ƙarya aka yi maka sheka komo, amma tun da zargin ka yi yawa, evidence yi yawa, kana kai wa zai wuce je bincike ya daidai kan kana kan tsaro, kana kan tsaron.
Ba mu yi.
Ka tara ko ina. Yau wuya a yi bincike ya yi daidai, amma in kana son ana son dai gaskiya da ya step aside, kamar ya tsaya gefe. Eh to na resign, na tsaya, na sauka gefe, a yi bincike, ba a yi bincike a wada da yawa mun gani. Ko mu na gama ma ko da magana ta sai ce kamar na tsaya gefe, na sauka gefe, a yi bincike a ƙare. Nan ƙara bincike ba shi ma an ce mishi ya bincike ma kai an ce ka sauka a yi bincike, ka ce ba ka sauka, kuma duk ka ƙaryata abin da aka ce yana faruwa. Kuma kamin kuma maganar da ya fito da yawa, mu duka mu muna mun ma shaida duk manyan nan sun san da abin da ke faruwa, su nawa, su waye, tun ba su kai goma su ga ƙarya ɗayan nan, tun ba su da yawa, a ce an kasa su har suka zo suka yi, in dai ba manyan ciki da gaske, ai ba su kai su abin da suke yin nan ba.
Gaskiya ne.
Tun suna kamar 10 har da sun kai sun fi ƙwarya sun yi yawa, su sace mutane, ka zama dole ka zama su. In kuwa ba don manya na ciki suna ɗaure musu gindi ba kuwa, ba za su kai haka nan, ba za su kai wannan wani lokaci suna yi ba. Nan zai ya taɓa zuwa yaƙi yanzu gaba don ma abin ma kunya kunya zan gwada ma ne.
A nan gafara da wayar da na musu abin kunya. Kai ga naka yaƙi ya killace ka gari. An fara tun bayan gari har an shigo cikin gari. Ba kuma kun magance su ba. Wai an kai ma Benin da yi kuma an kai sojojin Najeriya. Alhali soja kuma wani ma wasu ishe ku ba. In su ishe ku ma, aikin me suke muku? Sun yi yaƙi ne ko su muku yaƙi ba? Don su wani gari yaƙi. Saboda Allah, su ma su wani gari yaƙi ba abin da nauyi. Batun zuwa tarban yaƙin garma ya kawo Nijar ne ce su ce su cikin ECOWAS nauyi. Ka ban ƙare da kanka ba. Ban ƙare da kanka ba. Ka da ka saka je da ka je ka yi faɗan wani wani. Kai kana gidan ba gaskiya ba lantana ka sanar ko su ka da su kuma aka taso muku. Kun ɗan tun da suka taso muku ya za ku yi? Suna nan mana me aka muku? Me aka yi ma Najeriya bayan da na yau an ce kuma an kaso zuwa ne an zuba. Amma ni a nawa shawara, wannan nan ya yi ɗan siyasa zagi bai musu ciwo ko ya fi musu mutunci wasu damu ba. Amma ni a nawa ra'ayi, in mijina ne ko baba na cin shi da ya sauka gefe a yi bincike na ƙara ko rashin aiki aka yi ba, sauka a yi bincike ne, an ƙara bincike a komo. Amma wanda ya makasan shi gaskiya zai gani a gobe, amma da kuma kasan shi cutar cuci mutane ka an vote muku, an dangwala muku, kun zo kun ci gwamna kuna wurin ba ku mu jama'a mu almajirai ba ku na gaskiya, mu talakawan ku, ai ko Allah zai saka muna. Sannan Allah ku rinka muna gaskiya, kwan ba gaskiya.
Allah saka da alkhairi. Magana mai kyau.
Madalla Hajiya Mami daga gasar Ghana. Nigeria.
Abin na bana ma ya lalace.
Gaskiya na bana dai ya fi kowanne ba.
Kana jin mutum na maganar abu ke sai ka ce wanda yake faɗar gaskiya, sai ka ce wani hadisi ya
A ce gwanda, a ce gwanda Yar'Adua, a ce gwanda Jonathan, a ce gwanda kuma Buhari yanzu a gaba kuma a ce gwanda Tinubu.
Yanzu Tinubu ba shi ba, ai yanzu Najeriya ta kawo gurin 'yan siyasa.
Na gaba ko Adamu, ko za mu ci gaba ko za mu rufe?
Da Obasanjo da Buhari duka 'yan siyasa Sojoji ne.
sai ka zo.
Yanzu ake ɗan siyasa. Yana nan yana ta samun makami. Makamin yaƙi ba.
Waye Tinubu?
Makami yake samu. Duk dandazon da za a zo a yi masa kwaye masa a ce shi 'yan arewa su nuna wayewa, kowa yana nema an ce waye wakilin Awolowo, waye wakilin waye, arewa babu. Tun da Sardauna ya mutu babu. Yanzu shine, yanzu ga wanda ya fito shine Atiku.
Na'am.
Ahmed Yarima kullum shine mai watsawa.
To, Adamu, kamin ka shirya ka dawo, Malam Abubakar Gumi, wace shawara za ka ba ainihin wato al'umma musamman wannan jihohin din?
To, gaskiya dai shawarar
da yanzu akwai alamun samun nasara da samun zaman lafiya da sauransu.
Dagewa za su yi da addu'a kamar yadda masu bugo waya kowanne ke magana, su dage da addu'a. Amma ko wata gaba wacce ne ta dan bani sha'awa a cikin maganar baiwar Allah nan da ka gana, wacce ta yi magana akan cewa in ba rami me ka rami, saboda dalili kai ne fa in ka duba shi bai magana kai wancan ɗayan ba matan nan ba, akwai magana da ita ja hankali na, yake magana Bello da Bello ɗin nan, ya za a yi, ya za a yi Bello Matawalle da Bello Turji, dan an fito an faɗa wa mikiyinka cewa ga abin da yake, in dai ka yadda Bello Matawallen mikiyinka ne, to ni a ta fahimtar in dai aka ce akwai kiyayya, ya kashe mana yan uwa, ya kashe mana dangi, tsananin kiyayya, to ba zan ki wannan mutumin ga ƙarshen sa ba, ko da ta wace irin hanya ne zan bi in ga ƙarshen sa. To ya za a ce an fito hanyar da za a ga ƙarshen Bello Matawalle, a faɗi laifinsa, a faɗi kuskurensa, kuma ka fito ka ce mikiyinka ne, kuma ka fito kana wanke shi, to za ka ga akwai lauje cikin naɗi, akwai wani abu a ƙasa wanda kuma daga yin abin na shi Musa Kamarawa ba a yi kwana ɗaya ba zuwa kwana biyu ya fito ike kare Bello Matawalle, Bello Matawallen ma ya fito ike kare kansa akan wannan matsalar. To ta inda zaka san akwai wani lauje cikin naɗi wanda gaskiyar bayyanar abin ni na fi gamsuwa da ita maganar Musa Kamarawa, akwai alamun ƙanshin gaskiya. Saboda me dalili na anan, yana ɗaga document na hujjoji na dukkanin abin da aka yi, na cewa kuma takarda ba ƙarya bace ba. Ya ce yana da takarda wata daga cikin ta har ya ba shi Murtala, Malam Murtala Asadu ya ba shi photocopy na takardojin dukkanin irin abubuwan da aka yi, wanda kuma kowa ya san cewa shi Musa Kamarawa tun a zamanin gwamnatin Matawalle suna tare da Musa Kamarawa.
A cikin gwamnatinsa ike, tare aka yi gwagwarmaya, tare ake kuma sun samu saɓani ne wanda saɓanin nan ya kai a yanzu yake wannan tonan sililin.
Madalla. Malam Abakar, alaikum salam.
Ga waya nan.
Yan uwa na wannan babban gida na Hausa Bakwai Television, ina gaisuwa tare da fatan alheri.
Madalla.
A jama'a yan uwa musulmi, abin da zan ce na farko, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin, amin, shine mafita.
Ko da yake ban so na magana ba, amma zan yi ɗan furuci kaɗan game da abin da yake wucewa a Najeriya. Na farko, ina roƙa mana Allah a cikin ƙasar Kamaru, Allah kawo mana zaman lafiya. Mu dai mun san a nan cewa Kamaru da Hausawa da Fulani muna zaman lafiya, ba ma da wani matsala. Muna tare da kuma 'yan uwa 'yan Nijar, su ma muna zaman lafiya da su. To yanzu kan matsalan a Najeriya take. To ga dai abubuwan da suke wucewa a Najeriya ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, shekara da shekaru. To abin da zan ce, Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya. Wato abun akwai munafurci, munafurci da yawa, bawan Allah, munafurci da yawa. Ku ne 'yan jarida, ku za ku fahimtar da mutane. Abin cewa a nan shine, wato ni na fahimta cewa akwai wani maƙarƙashiya da ake so a haɗa Hausawa da Fulani. Idan aka haɗa su, domin su ne arewa, ƙabila ta uku sai bare bare. Ka yi hira da wasu suna magana ne? Ba sa magana. Amma ƙabilu biyu ake so a tada hankalinsu saboda su kai wani matsayin da arewan za ta mutu gabaki ɗaya. Abin da ake fata kenan. Ko da yake wanda yake bariki a cikin Afirka, mun san abubuwan da suke wucewa, kuma muna ganin abubuwan da suke kasancewa a waɗansu ƙasashe na maƙwabtanmu gabaki ɗaya. To mu dai don Allah ina roƙon malamai su ci gaba da haƙuri, su taya mu kuma da addu'a akan abubuwan da yake damun mu a cikin gida Najeriya, cikin 'yan uwanmu, abin da yake faruwa da su, abun ba daɗi, ba abin cewa abun ba daɗi. To yanzu don Allah jama'a, ina roƙon Hausawa ku yi haƙuri, kuma ina roƙon Fulani kuma ku yi haƙuri. Kowa ya tsokani kowa, me abin yi yanzu? To ga ina mafita take. Amma malami ya fito ya faɗi haka, a'a, mai mulki ya fito haka, duk wannan ba mafita ba ne. Me abin yi yanzu? An yi wa kowa laifi, kowa ya bi laifinsa. Me za a yi yanzu? Ya za a samu zaman lafiya? Shine muke tambaya yanzu, me abin yi? Ina ga abin yi shine kaɗai kowa ya haƙuri, a rungumi ƙaddara. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Bafulatani ya tsokani Bahaushe, Bahaushe ya tsokani Bafulatani. A'a, Bafulatani ya tsokani Bahaushe, ya tsokani Bafulatani, Bahaushe ya tsokani Bahaushe. Dan Allah jama'a mu haƙuri, mu ke rufa ma kanmu asiri jama'a. Abun ba daɗi ba. Wallahi tallahi ina magana ma kamar ƙwalla ta fito mana ido, abun ba daɗi wallahi.
Madalla.
Gaskiya.
Ko kuma kira ne ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ni tambaya naka son a yi min ga Kamara. Shin a lokacin da shika ta wannan aika-aika shi da Matawalle, don me bai hito ya faɗa ma 'yan Najeriya ga cikin halin da ake ciki ba, ana yin ta'addanci?
Shi ma yana cin kasonsa a lokacin.
Shin yanzu ya tuba na ya daina wannan aikin ya fito yana faɗa ma 'yan Najeriya, ko ko dai wata buƙata abba samu ba ga Matawalle ya fito shina faɗi?
Wannan ma tambaya.
In ya tuba na ya fito shina faɗi, to ya nemi afuwar 'yan Najeriya tun tare da shi an kai wannan ta'addanci. Shi nemi afuwar 'yan Najeriya yaƙin, sa'an nan ya dawo shi faɗi laifin da wancan ya yi. Amma za a yi nuna mutane hankali a yi ta'addanci tare da kai baka faɗi ba shekaru 5 da sun ka wuce, sai yanzu ka zaka kana faɗi. In ya tuba shi fito ya ce ya tuba, kuma ya nemi afuwar 'yan Najeriya, shi nemi afuwar 'yan Najeriya game da aika-aikar da sun kai. Ba yanzu ba bayan har sun gama ta'addanci fito yana zargin Matawalle. In kuma wata buƙata tashi Matawalle abban biya mai bai fito suna faɗi, to duk a gama su gaba ɗaya a yi musu hukunci, saboda duk ɗan ta'adda na. Ina muku fatan alheri.
Madalla ɗan uwa, kai ma ka yi naka batu.
Ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma. Suna na Isa Musa da ƙasar Chad, ina muku fatan alkhairi. Masha Allah. Wannan magana da Bello Matawalle ya kan wannan malami. Ai fitan farko su malamai su ne suka ba da damar su suka zo ka tallata mutanen da wasu ba. Wasu daga cikin malamai aka yaudare su, aka ce musu Muslim Muslim ticket, aka yaudare su, wanda ga shi gaba kuma abin ba haka ba ne. Yanzu ya kamata su yi karatun ta nutsu su masu gani. Ni ne Isa Musa Abubakar da ƙasar Chad, ina muku fatan alkhairi.
Madalla.
Chadi.
Madalla daga N'Djamena ƙasan Chadi. Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure mai albarka, zaure Hausa Bakwai, barka ku da yini. Alhaji Yaya Barista, barka da yini da manyan baki.
Madalla, Malam Abubakar daga N'Djamena.
Ɗinka da mai suna wato Abubakar Adamu Zariya, yana wa kowa fata alheri.
To yana godiya
duka. Fatan dai jama'a kuma lafiya ko ya san muna kwana biyu ya Barista. Ya fama ya jama'a.
Ka ɓata.
Wato gaskiya ana comedy a Najeriya, wallahi ana comedy a Najeriya. To wai jama'a, wanda muke ba kanmu, wanda muke ba su tsaron mu akan wanda za su dinga tsare mu, su ne suke mana ta'addanci. To yanzu ina talaka zai sa kansa a Najeriya wai? Ina talaka zai sa a Najeriya? Wannan abun da yake faruwa fa yau, shi Matawalle da yake wannan maganar yau, ko da ba a je kotu ba, malam ya Barista, an yi kunya. Idan ba ko da ba a je kunya ba, ba a je kotu ba, an ji kunya. Kuma wannan mutumin fa Murtala Asada ba, duk abin da yake fa tabbatar iya da press. Kuma a cikin gwamnatin House na Sokoto ba zai rasa iya da mutane masu bashi formation ba, iya da informer ko ta ina. To duk wanda yake da rikodin yan ta'adda da su ne jama'a, wani ƙarya, wani mai amfanin ƙarya da zama shi Matawalle babu. Iya da press ne, iya da press akan wannan gwamnan. Har yau to ma ce zai kare kai ta ina? Wallahi duk kare kan da zai ba ko me zai, an ji kunya ne wannan abin da yake tafiya jama'a. Wai a ce wannan za a ba su tsaro su dinga tsare mutane, su ne ba su ne ake halaka talaka. To jama'a, ina talaka ne a Najeriya? Allah ya rufa asiri, Allah ya kare, Allah ya kawo da ƙarshen wannan abu.
To amin.
Kuma sai dai arewa an ji kunya wallahi, sai dai arewa. Daga yau ku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa
Madalla Malam Abubakar, muna gaida babban yaya Alhaji Umaru Sanda wanda yake a Madina hali yanzu, kai ma mun gaishe ka da kake N'Djamena. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Malam Abubakar Adamu, segon 10 kawai. To shikenan, injiniya ne.
Shikenan, ba komai, Allah shi kai mu.
Mun zo ƙarshen lokaci, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin shi Adamu Sado, babban mai gida Abdullahi Sado ne, Barista Haruna ke ce maku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku huta lafiya.
Kunya suka ba mu.